Rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da haka, da fatan kowa yana lafiya. So alhamdulillah, kamar yadda na yi alkawari kan cewa za mu ci gaba da karatu, su kuma an ɗan samu ɗan dogon lokaci haka ba mu ci gaba ba, wanda hakan ya samu nasaba da commitment haka da ya ɗan yawa. So insha Allah yau za mu gwada yadda ake design ɗin kamar badge, ko in ce logo na makarantu. So as usual dai, in mutum ya buɗe wannan ɗin shi, ga pages nan yadda front ɗin yake komawa. So a nan za mu yi amfani da wannan, sai mu deleting text ɗin da ke gurin. So after mun yi deleting text ɗin da ke gurin, abinda za mu shine sai mu zo ƙasa bayan na ɗaya, na biyu, na uku. I've explained all this. Ya kamata a ce mun wuce gurin dai yanzu. Wannan na uku. So daga shi sai mutum ya zo ga ciki shapes, inda shape yake. Sai mutum ya zo ga shi nan, sai selecting shape. Idan ya selecting shape, sai ya clicking. Idan an yi selecting shape, ana so a ga sauran shapes ɗin, ga abin da mutum zai clicking nan. Idan ya clicking nan, shine zai buɗe mashi shapes a ciki, sai zaɓi shape ɗin da mutum yake so. So ga shi nan. So bayan mun zaɓi shape, abin da za mu yi shine za mu rage opacity nashi. Za mu rage opacity nashi. Ga inda opacity ɗin yake nan. Wannan opacity ɗin, abin da za mu shi ne za mu rage shi, mu kai shi 1, ina ga gashi nan. Ko ma 2 ɗin muka bari is still okay. To idan muka bar shi a nan, sai mu koma can ƙasa a cikin wannan color ɗin na stroke, sai mu je mu selecting baƙi. Idan muka yi selecting baƙi, sai mu ja, sai mu zo inda stroke ɗin yake, gashi nan, sai mu adding. Idan muka ƙara, za mu ga yanayin duhu, yana fidda shape na wannan ɗin circle. So a shape ɗin muna iya sai mu bashi a stroke, sai mu bashi a 10. Idan muka bashi a 10, sai mu dawo, sai mu ƙara faɗin circle ɗin. Ina ga mu bashi a haka. So idan muka yi, sai mu copying ɗin shi. Idan muka yi copying, sai mu ɗauko ƙarami, sai mu locating nashi at the center. Idan muka yi locating nashi at the center farko, sai mu clicking. Gashi nan mun ga shape ɗin da ya bamu. Sai mutum ya dai ɗan gyara yanda whatever dai yanda zai fito da kyau. So daga nan mutum yana iya duba tsarin position ɗin shi. Sai mu dawo inda aka rubuta relative position, gashi nan. Dan mutum ya zo inda aka rubuta relative position, in ya clicking, sai hau inda zai kai shi akan center. Sai ya zo shi ma na tsakiyan, yana iya sai ya hau kan relative position, sai sa akan inda yake center, za a ga ya daidaito. So ganin ya daidaito, ina iya matsa shi kaɗan. Good, ina ganin ya daidaito a haka. So daga nan abin da za mu next shine sai mu yi ƙoƙarin mu yi merging abin, mu haɗe su yadda ba za a rinƙa samun wata matsala ta rawa ba. Shi kuma as usual, yadda dai muke, in mutum zai yi, zai danna nan. Idan ya clicking a nan, gashi shi zai kawo mu. Sannan sai mutum ya dawo nan ƙasa wannan, idan ya clicking zai nuna mai nan, sai ya zo nan ya yi clicking da nan da nan. Gashi nan duk ya nuna good. Sai mutum ya yi merging ɗin shi guda biyu, ya haɗe. Gurin merging, ga inda ake haɗewa nan. Dan mutum ya gashi nan ya haɗe guda biyu, sai ya dawo kan nan. Idan ka danna nan, shi zai ɓatar da Shafin da ya kawo maka gashi nan. To sai a duba a gani, gashi nan ya haɗe. Sai mu ce koma kan relative position ɗin shi yanda zai tabbatar yana a tsakiya daidai. To mun gama wannan. Sannan from here ma in mun ga dama muna iya locking ɗin shi. Abinda za a yi next shine text. A text za a dawo kan wannan mai alama A ɗin. So bari mu ce, for example, mu ce Alƙalam Basic College or Basic School, Alƙalam Basic College. Gashi nan. Idan muka ɗauko shi, sai mutum ya zo inda alamar curve take. Kowa ya duba alamar curve, ga ta nan. Idan mutum ya clicking, ga shi bending ya kai yadda mutum yake so ya mata. Kun gani? Ga shi nan akan 90. Sai mutum ya ɗauko ya sa position ɗin a yanda zai hau. Let's leave it as 95. Idan muka bar shi a 95, muna iya sai mu koma inda size yake, mu ɗan rage girman shi kaɗan. Let's see, we should leave it at, let's say 50, 58, 58. Idan muka ce a 58, or let's say 56, ba zai ba, dole sai mu bar shi a 58 ɗin. 58. Mu ɗan gyara shi yadda dai ba zai haɗe ba. Su masha Allah, an ga gashi na Alƙalam Basic College. Sai mutum ya yi locking ɗin shi, ya yi locking ɗin na farkon saboda a yi avoiding yawo da yake. So daga nan abin da za mu yi amfani da shi next shine take na makarantar. Mu yi amfani da "Knowledge is light", knowledge is light. So inda haka ne, tsakanin slogan ɗin da za mu yi amfani da shi muna iya sa 'yar alamar kamar haske haka, wuta. So abin da za mu shi ne mutum zai clicking on akan na uku nan. After cycle guda uku sai A, sai na uku. Gashi nan. Idan mutum ya yi clicking a kan shi, zai kawo mai inda ga sticker, ga inda aka sa import. So abinda mutum zai yi kawai, direct zai hau kan sticker. Gashi nan a sticker ya kawo hotuna wanda za a yi amfani da su. To ga sticker mai alaman bulb, amma ina ganin mai alama wannan wutan kamar shi zai fi na wannan hasken. Sai mutum ya ɗauko shi and then we watch. Sai mu koma baya kan A. No, still dai na tsakiyan. Let's bring it again. Gashi nan. Na manta da na ɗauko ban yi danna alaman good ba. In ka danna alaman good shine ka ɗauko. Sai a yi copy. Idan aka yi copy, sai mu zo daidai nan, sai mu sa, sai a rage size ɗin nashi. Bari mu ga, muna iya cewa mu sa mashi 7. Let's see. Bari mu ga 10. 10 ya yi girma. Yeah, let me see, the 7 I mentioned will be okay. 7 ɗin ma bai yi ba. 6, height 5. Gashi nan. Sai mu ce size 6, height 5. Sai mu matso da shi. Ya ɗan ba da matsala. Sai mu je kan size, sai a manta 6, height 5. To za mu yi position ɗin bai tafiya a haka.
Sai mu amfani da, sai mu clicking on position. In muka kai shi ƙarshen nan, shi zai sa ya ɗan matsa yanda ake so, direction ɗin matsa. An ga ya hau nan da kyau kamar yadda na nan ya hau. So after that, abinda za mu next shine mu ƙara rubuta text na slogan ɗin da na ce za mu yi amfani da shi take. Sai mu ce, let's see, "Knowledge is light, is light." Gashi nan. Shi ma sai mu yi kamar yadda muka daga farko, sai mu je kan alamar curve, curve. Gashi nan. Shi ma sai mu lanƙwasa. Gashi nan. Sai a ɗauko. Yawwa, masha Allah, ina ga ya tsaya yanda ake buƙata. "Knowledge is light." Sai mutum ya je ya yi saving. Idan mutum yana son yi saving, shi ma dai na yi bayani as usual, amma dai gashi nan, nan za a danna. Idan aka danna, gashi nan, sai a danna alamar kwaɗo, wanda shi zai hana shi ya rinƙa moving. Gashi nan. To, masha Allah. So yanzu abin da za mu yi next shine a tsakiya inda mun yi amfani da Alƙalam Basic College, sai mu including alama ta alƙalami. Amma before then, mu ƙara shiga shape. Idan ana son a kamo shapes, gashi circle na ɗaya, alamar A, sai a zo na uku, a nan ne ake ɗauko shapes. Na yi bayani da farko, so no need a ce in ƙara wani bayani. So sai mu ɗauko wannan shape ɗin. Idan muka ɗauko ta, sai mu rage mata girma, sai mu rage mata girma, bring it down a little, yadda ba za ta haɗe da wannan ɗin ba. A ranar positioning ɗin ya yi daidai. So abinda za mu yi nan gaba shine sai mu je ɓangaren stroke, sai mu sa ma shape ɗin da muka ɗauko stroke. So kamar yadda yake nan, stroke ɗin, let's say stroke ɗin mu kai shi 7, or let's use 8 for the stroke. Don muka yi amfani da 8, still dai bai fito yadda na so ba, but we can leave it inda is still clear. Amma sai mun ɗan rage size na shape ɗin da muka ɗauko. Size ɗin 39, let's say it's like 39 is okay. Gashi nan, za mu gani ya fita. So daga nan, what we are going to do next, kamar yadda na ce, shine za mu ɗauko alamar kamar biro haka ko pencil. So as usual, in za mu ɗauko hoton wani abu, abinda muke amfani da shi, za mu clicking akan na import a ƙasan after circles guda uku, alamar A na ukun. In kai clicking, shine zai baka wannan ɗin import. So sai mu shiga, mu je mu ɗauko. Na ga na yi saving ɗin shi under background changer. Let's see. Good. Yawwa. So gashi nan, it's okay haka. No need of a circle. I'm not using a circle. Gashi nan. Sai a rage girman shi, sai a zo a yi positioning nashi da kyau. Yawwa. So kun ga idan aka yi considering abin da na ce na alƙalam, inda ga alƙalam ya fito, is okay. Shi ma sai mu je mu saving guda biyu, da shape ɗin da muka ɗauko da wannan ɗin pencil ko biro ne ma, whatever dai, gashi nan. So daga nan abin da za mu next shine za mu ƙara clicking on the, not sticker ba, sticker ba, za mu clicking on shape. Idan muka clicking akan shape, no, ba shape ba, za mu yi amfani da sticker. So akan sticker ɗin, in muka yi duba a nan, za mu ɗauko abin da muke so. Yawwa, wannan alamar.
Sai mu yi enlarging ɗinta, mu ƙara mata girma. A haka za a ga abin bai fita da kyau ba. And then we turn it. In aka kama, gashi nan. Yawwa, kowa zai ga yayi. Sai a danna alamar good. So daga nan sai mu je mu canza color ɗin shi. So color that is going to be suitable na da design ɗinmu shine baƙi. Muka enabling, sai mu je mu clicking on color black, gashi nan. Good. So daga nan mun sa, sai mu je kan positioning ɗin shi, relative position, sai mu kai shi ya kai inda yake a kan center. Good. So daga nan sai mu ɗan ɗaga shi kaɗan ya hau kan jikin logon da muke na farko, yadda za a ga ya fita da kyau sosai. So alhamdulillah, a taƙaice dai wannan shine ƙarshen. No, ina ga ya kamata mu including na shape ɗin alƙalamin, mu sashi yadda abin zai yi attracting na attention ɗin mutane. So za mu shiga shapes. Idan muka clicking on shape, za mu ƙara ɗauko the same shape irin na wanda muka ɗora alƙalami a kan shi. Sai mu je mu yi amfani da stroke. So abin da ya fi kamata mu ba shi kalar baƙi, sai mu yi amfani da stroke na fari, zai fi kyau. Sai mu je mu selecting stroke, color of stroke, mu yi amfani da fari. No, color ɗin shi black. Sai stroke na ce mu yi amfani da fari. Good. Now wannan bari sai mun ƙara goge shi, I made a mistake. Mu ƙara ɗauko shape ɗin, gashi nan. Sai mu selecting black from the beginning, selecting color ɗin shi zama black. Sai mu je na stroke ɗin, sai mu ɗauki fari matsayin color da za mu yi amfani da shi na stroke. Gani, gashi nan farin yana fitowa. Amma 13 is too much. Let's make use of let's see, 12. Sai mai resizing ɗin shi ya koma ɗan ƙarami. Idan muka resizing ɗin shi, good. Daga nan let's copy it, mu ɗauko mu copying ɗin shi kamar guda huɗu ina ga. A huɗun sai mu resizing ɗinsu. Bari mu gani. 9 zai hau. So size ɗin mu gani kamar 8 ɗin nan zai yi. Ɗayan ma sai mu shiga size daga 15 mu maida shi 8. Let's see if it's 8 zai hau. Good. Ya hau. Wannan shi ma let's make it 8. Then we take it down. And let's see. Zan maida shi baya. Size ɗin mai amfani da 8.
Laptop is not. You have password.
8. Height sai ya zamo 7. Sorry.
I want to check something.
I just check. You see the message.
What?
The message, that's the name of the movie. So sai mutum ya koma position, sai ɗan yi ƙasa da shi. And just start, I'll get back to you soon. In yi ƙasa da shi, wannan ma sai a maida shi just as Yanda muka yi, ya koma takwas. Ok, sai amfani da position.
Your T is not working.
Yeah, just press it very well. Is it working?
Yes.
Okay. Da haka sun yi girma, mu rage size nasu. Before then mu ƙara ɗaya. In muka ƙara ɗaya, ina ga zai na mu mai da size ɗinsu kaman, let's say about 7. Okay, 7. Nan shi ma mu mai da shi, let's say 7. Shi ma, no, let's say 7. Sai wannan mai da shi 7. Daga nan sai mu rearranging nasu. A rinƙa amfani da position. In aka maida shi nan baya, gashi an ga number yana yi, in ka maida shi baya yana ƙasa. To ta haka ne za ka samu daman yanda za ka yi arranging ɗin shi yanda ya dace. Yauwa. Position in aka maida baya gashi nan sai ya ƙasa. Wannan sai a yi shifting nashi in aka maida ya ɗan matsa ya bada space. Wannan shi ma the same thing, sai a yi ƙasa da shi, a matsar da shi. Sai wannan ma a matso da shi, the same procedure da na yi aiki da shi. Sai an ƙara ƙasa da shi. Amfani da position, aka kai shi baya aka ɗan ɗaga shi, za a ga ya hau daidai yanda sauran suke. So ina ga wannan dai shine a taƙaice. Sai saving as usual yanda muka saba a yi saving as project. Let's see, school logo. Wannan na ne daban. So anyhow dai you can save it as school logo. Kuma dai yau ne in za ka yi saving as image, as usual, mutum zai je kan ultra, a nan zai yi saving. Ina ga sai a yi clicking on the save to gallery. So wannan shine dai a taƙaice. At least in mutum yana ƙaruwa, yana jin daɗin class ɗin ka, sai ƙoƙari don Allah yana iya wannan subscribing to YouTube channel nawa, saboda uploading akwai abubuwa muhimmai da nake uploading. Sannan a yi commenting da a yi liking. Assalamu alaikum warahmatullah.